Da Laraba ba hutun da aka yi na makarantu, bari-barin yara ta fara cika cikin al'umma.
Za ka yi ta fama da yaro ya bar kaza ya ƙi, ya bar kaza ya ƙi, ka taro shi nan ya kubce, ka taro shi nan ya kubce.
Shin laifin waye, ɗaliban ko al'ummar gari ko kuma iyaye? To fa masana harkar ilimi sun ce gararan da yaran ke yi sakamakon hutun da aka yi na makarantu ba komai ba ne illa sakacin iyaye mata.
An yi hutun makarantar boko, to kamata yaro da ya karya ba za a bar shi ya fita wasa da tsalle-tsalle har ya je ya shiga cikin abokanan banza ba ko ya je ya damu su.
Ƙona taya a gari ya jawa wani mutum gurfana a gaban kotu.
Sun ji hankalinsa bai daina ba, abin da yake yi yana gurɓata yanayi kuma yana kawo cuta ga al'umma.
Muna kuma tafi da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin don jin yadda za ta wakana. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wazantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Wanda kafin mu tsindama cikinsa za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya ce a shirye masarautar take wajen tallafawa ma'aikatar lafiya ta ƙasa da ta jiha don wayar da kan al'umma illolin cizon sauro da kuma hanyoyin da za a bi na kariya da cutar cizon sauron don ingantuwar lafiyar al'umma. Sarkin ya bayyana haka ne a yayin da shugabannin ma'aikatar lafiya ta ƙasa da ta jihar Kano suka ziyarce shi a ranar Alhamis ɗin nan a fadarsa. A nan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano ta nemi haɗin kan hukumar Hisba domin yin aiki tare wajen sanya ma'aikatunsu a dukkanin sha'anin hukumar shari'a a faɗin Kano don shiga lunguna da saƙo kan bayar da da'awa, la'akari da yadda aikinsu yake da alaƙa da juna. Shugaban hukumar shari'ar a nan Kano, Sheikh Abbas Abubakar Daneji ne ya bayyana hakan. To su kuwa al'ummar yankin Tudun Rubuɗi da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta bisa yadda suke fama da matsalar rashin kyan hanya a unguwarsu, al'amarin da ya zama alaƙaƙai a gare su, a don haka suke neman ɗaukin mahukunta. Khadija Rabi Indaba daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. To daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana akan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ake ganin mata a arewacin ƙasar nan na yin sakaci wajen shiga a dama da su a harkokin wasanni, tare da zakadiya Fadila ya Utiga.
Bari mu fara da saƙon Ɗahiru Ta'u Barko inda yake cewa Baba Suda, al'adar 'yan arewa da 'yan kudu ba ɗaya ba ne. Shi ko Ma'aruf mai jawa ciki cewa yake ba komai, mu ma Allah zai kawo mana wata hanya, masu kuɗin ƙasar namu ne. Shi ko Sufiyanu Mustapha Gaya cewa yake asalan Baba Suda, maganar zahiri harkar ƙwallon ƙafa ga mata a arewa wani babban challenge ne ga arewa community. Shi kuma ra'ayin Abbas Gadama cewa yo ai dama arewa an bar mu a baya. A ra'ayin Adamu Husaini cewa yake to wai Baba Suda, wannan kuɗin da aka ba su a lalitar gwamnati aka ɗiba aka ba su ko a aljihunsu? A ra'ayin Aisha Hassan kallabi tsakanin rauna cewa take a gaya wa shugaba Tinubu ni ma na mugun iya ƙwallon ƙafa, rainon Messi ya ce. Bashir Bello Suleiman gurin gawa cewa yake gaskiya na ji daɗi ban ji daɗi ba, sakamakon tun da aka fara ban ga 'yar arewa a ciki ba. Duba da yanayi na lokaci bari mu karkare da saƙon Abubakar Hamza Ahmad, ba dan ra'ayoyin naku sun ƙare ba, inda yake cewa matan kudu suna cikin alkhairi, matan arewa suna can suna rawa a TikTok.
An gai da 'yar mutantiga. Jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci zai duba ne kan yadda wasu daga cikin yara kuma ɗaliban makarantun firamare da na sakandare suka zama tamkar shanshani mai kafar yawo, ko kuma a ce tamkar jaririn bera wajen ƙiriniya. Domin ta kai ta kawo wasu daga cikin iyayen ne da kansu ke koro yaran ƙofar gida domin su samu su sarara. Kasancewar taka ne za su samu sauƙin bari-barin nasu. Wasu kuwa ma ba sai an kora su wajen ba. A'a, da gari ya waye ba sa jiran komai sai su karin kumallo, kuma da zarar sun yi sai a neme su a rasa. Wato dai sun shiga gari gararan ba, kuma duk inda ka shiga loko da saƙo har ma da kan tituna ba ka ganin komai sai su. A wasu lokutan sukan tafi ne rukuni-rukuni ko kuma a ce ƙungiya-ƙungiya, duk ƙanƙantar fili sai ka gansu sun yi dandazo suna buga tamaula ko kuma suna kallo ana bugawa ko kuma wasu wasannin can daban.
Wasu kuwa gani za ka yi sun yi layi suna tashin jirgin leda, har ma kuma ka ga sun tura wata takarda wai sun tura masa wasiƙa. Wasu kuma kan mai da hankalinsu ne wajen kalan daba, domin tafiya suke yi suna jefa hannu suna wani cununu da baki, in za su yi magana kaga bakinsu yana karkacewa kamar mai larurar nan ta shanyewa ɓarin ciki, inda a nan ne idan ba sa'a ba daga nan shi ke ɗan yaro ya kwaci. Wasu sun canza masa alƙibla ya zama nasu, sai ga an fara 'yan zuke-zuke da shiga rigingimu marasa dalili. Allah ya tsare. To mafi akasari dai hakan kan faru ne a ɓangaren yara maza, su kuwa yara mata wasan 'yanta da 'yar gala-gala suka fi ƙwarewa, don haka shi suka fi mai da hankali a kai. Amma idan muka motsa zuwa karkara, su kuwa yara maza da matan sukan haɗu ne wajen tafiya gona domin a taya magabata aiki ko kuma a yi ciyawa don a samu ɗan abin kashewa. Duk da dai akan samu ƙalilan daga cikinsu wajen yin wasan ta maular ko 'yar gala-gala, amma dai ba kasafai ba. To akan batun ne jakadun Suda, Fadila ya Utiga da kuma Khadija Rabi Indabawa suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin yaran da ke ƙwaryar birni waɗanda suka lazumci yin wasannin kala daban-daban bayan an yi hutun.
Wallahi an ba da hutu isa.
To kuma da aka ba da hutu, me yasa baka zauna a gida kayi karatu ba?
Wallahi kawai fitowa ne.
Kuke yin me?
Bal. Na taho shi ne na ga suna bal, shi ne ce ba za mu tsaya mu yi tare.
Ni kuma namiji ne, shi sa na fito zan yi bal, kuma an yi hutun makaranta kuma ba ma yin komai ne.
To me yasa ba ka tsaya ka yi aiki a gida ba, a ɗan yi aiki ka ce ba?
Duk dai akwai wanda suke yi, ni dai bal ɗin dai ta fi mun daɗi.
To su ma fa ɗaliban na karkara da ake ganin sun fi mai da hankali wajen zuwa gona ko yin ciyawa sun magantu.
Ina zuwa ciyawa ne domin in samu na kaiwa kuma in taimaka iyayena.
Ina zuwa ne ina taya babanmu aiki saboda ni ma in koya, saboda gaba ni ma na iya.
Da yake mafi yawanci idan yaran suka fito waje sukan damu al'ummar gari, hakan ya sa jakadan Suda Abdulmalik Abdulwahab Abdullahi ya jiyo mana ta ɓangaren wasu daga cikin al'ummar garin.
Gaba ɗaya yaran duk suna disturbing ɗin mutane, a takura a bi su, wasu iyayen kaga suna neman sun tafi yawo. Bai kamata a ce an tafi hutun haka ba, kuma yayi tsayi ma sosai. Kamata a ce ya zama short, yacce ba za su daɗe ba za su koma.
Yaran da suke takura muku ne a unguwar ku?
A da akwai sau nawa da aka ga yara ihu an addabe ku mutane wallahi, su hana ku hutawa a unguwa.
To ni dai gaskiya hutunan da aka yi ban so aka yi shi kai tsayi haka ba, sabili da yara suna damun mu a unguwa. Surutu ne, bal ne, kaga yara ƙarfe 7 sun fito suna bal.
Wani irin jan hankali za ka yi ga iyaye game da wannan?
To gaskiya dai jan hankalin da za mu yi daga iyaye su riƙe 'ya'yansu, su daina barin suna fitowa da sassafe.
A unguwar ku akwai irin wannan yaran da suke takura ma?
Eh, akwai su yara kala kala. Yara ma kaga suna da yara ma kaga masu ƙananan shekaru ma bai dace su fito ba suna fitowa.
Kamar su waye, suna da yawa ne ko kuma ba su?
To gaskiya dai yaran nan suna takura mana tunda suna fitowa, wani ma zaka zo ka tarar da shi ƙarfe 7 na safe sun zo gefen tagon ɗakin mutane suna ihu suna ihu, har sai mata kai da an ɗauki abu an bi su, sai ma ya zama kamar wasa ne ka kore su sun dawo. Duk muna samun irin wannan matsalolin. Jan hankali da zan wa iyaye su killace 'ya'yansu.
To sai dai fa a hannu guda ana ganin mata iyayenmu suke kan gaba wajen barin yaran suna yin gararan ba su sakamakon hutun da aka yi, tunda dai su ne ke zama da yaran a gida kafin hutun da kuma bayan an yi shi. Haka zalika su kan koro yaran waje da zarar sun dame su. Jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo ta yi taɓin alli da wasu daga cikin iyayen, ga kuma abin da suke cewa.
Akwai bari-bari, kannan kuma za ka yi ta fama da yaro ya bar kaza ya ƙi, ya bar kaza ya ƙi, ka taro shi nan ya kubce, ka taro shi nan ya kubce.
Yara kan alhamdulillah sai godiyar Ubangiji, gashi nan dai an yi hutun makaranta muna jin daɗi, lokaci yayi na hutu, amma kuma dai ta wani ɓangaren ba daɗi, saboda yara sai ka yi iya ƙoƙarin ka kana fafutukar wane ina yake, ina ya fita, ina ya shiga, ka je ka taro shi. In ba haka ba yanayin rayuwar yanzu baka san yadda yaro yanda yake ba, ba zai yiwu ka kwantar da hankalinka ba, dole zaka fita ka je ka dubo shi.
To in suka fitan baki san ina suke zuwa ba?
Daidai gwargwado ni ina iyakar yi na gaskiya tsakani da Allah ba sa wuce bakin layin mu. Duk yanda yaro yayi awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, in dai ba aikansa ne ba, awa 2 tai, to hankali na dubu yake sai ya tashi. Zan yi fafutukar duk inda yake in je in nemo shi.
Injiniya kuma Dr. Isa Ibrahim Gwale masani ne akan harkokin ilimi, domin ya daɗe yana koyarwa a ɓangarori daban-daban, inda yanzu haka yake ɗaya daga cikin manyan makarantu a nan jihar Kano, kuma harkar dai koyarwar ita aka sa a gaba. To su dafa ya tuntuɓe shi kan yadda ya kamata a ce an yi wa yaran sakamakon hutun da aka yi Danganin an haifi ɗa mai ido.
Wannan ƙalubale ne ga iyaye maza da matan ma, musamman iyaye mata. An yi hutun makarantar boko, to kamata yaro da ya karya ba za a bar shi ya fita wasa da tsalle-tsalle har ya je ya shiga cikin abokanan banza ba ko ya je ya damu su. Sai a shirya shi ya tafi makarantar allo. Ana yi da safe, ana yi da yamma. Wasu islamiyoyin ne sai a ce sai da yamma. To sai kaga unguwanni sun zauna shiru kamar ba a yi hutun makarantar boko ba. Shi karatun nan da kake gani, idan an haɗa fari da baki ɗin, wani lokacin yaran kwakwalwarsu ma ta fi buɗewa in suna zuwa makarantar islamiyya. Domin shi Ƙur'ani buɗe ƙwaƙwalwa yake. Yaran suna nan sai dai su fito ƙofar gidaje su damu kowa, su ne bal akan titi, su ne faɗawa kwata, su ne tsince-tsince a bola. A haka har yaro zai je ya haɗu da wani gurɓataccen aboki da zai zo ya ringa wani abu da iyayen ma ba su sani ba, sai ta ɓaci kuma sai ka ji an ce ai ga wani abu ya faru. To gaskiya ina jan hankali ga iyaye, musamman mata.
Da yake batun yaran masu gararan ba sakamakon hutun da aka yi abu ne da ya shafi tarbiyya, a hannu guda kuma sai a ce nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa kowane mahaluki, musamman iyaye. Hakan ya sa Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta jiyo mana ta ɓangaren malamai magada annabawa, inda ta sami nasarar zantawa da Malam Ali Ɗan Abba.
Su yara idan suka samu hutu, wannan baya nufin kwata-kwata ba za a zauna a kula da su ba ne. Wajibin wannan nauyin ne kamar yadda dai Allah ya faɗa, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku kuma ku tsare iyalanku daga wuta. Don haka a kiyayi abin da zai sa a bar su su dinga shiga harkar musu da hanyar harka ta rigingimu da rashin samun wani abin yi. Yara mata hanya ce ta koyar da su wanke-wanke, shara, wanki, tsafta ta ko'ina, girki, a koya musu wannan. Sannan kuma yara maza, to wanda duk mahaifinsa yake da wata sana'a da za a fita kasuwa da shi, shi ma a fita tare da shi. Idan za a sanya shi wajen wani wuri da zai je koyi sana'a, kanikanci ne, harkar wayarin ne, harkar kafintanci, harkar tela ne, wannan shi ya kamata a yi wa waɗannan yara domin a samu a tsare su, a tsare mutuncinsu, kuma su gane yadda al'amura na nema yake da akwai. Amma barin su sakakai, wannan shine zai kawo su je su dinga shiga wani irin hali wanda kuma za a dinga samun yawan rigingimu da fitintunu, kuma ba a san ina za su shiga ba, daga nan kuma su shiga shaye-shaye da sauransu. Don haka amanatul amana, wannan amana ɗin dai da Allah ya danka wa iyaye, to saboda haka ku sani yanzu malamai da suka turo yaran nan domin su zo su samu wannan dan hutun, to saboda haka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano. Har ma kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayin naku da ya tsakuru.
Alkasim Yahaya unguwa uku, da ra'ayinka za mu fara. Kace ni da extra lesson akan darussan boko da na islamiyya nake kai yara na, kuma na kudura ne rin hakan har sai hutun ya ƙare domin su asa kwakwalwarsu kuma mu ma mu samu sauƙin barbari. Ruki Larki da bata da kowa cewa ta wai duk an kai su lesson. Amma Abba Jesa inda Abo yake cewa duk wanda yake da yara a wannan hutun sai dai addu'a, domin duk haƙurinka sai sun ƙure ka. Sadiq Gimba Muhammad ya ce hakika Baba su da yara sun dawo gida, bari barin nan ta yi yawa, kawai sun mai da ni alƙali marar ofa. Amma babban abin sha'awa shine mukan yi extra lesson da su, sannan aiki fa yanzu ba mu da matsala. Nazifi Nazi Ja'en yake cewa lokacin da ya dace iyaye su zauna da 'ya'yansu domin gane halayyarsu, sai dai kash, mafi yawa daga cikin iyayen da zarar an yi hutu sai su ɗebi yaran su kai su gidan kakanni da sauran dangi da niyyar su je su yi hutu a can maimakon su yi hutu a gabansu. Wai su a fahimtar su haka ne zai ba su damar su huta, wanda ni nake ganin hakan a matsayin hutun jaki da kaya aka. Maryam Muhammad mai gida take cewa ai abin dai wallahi babu daɗi, bayan ta ajiyar zuciya kenan. Ta ce Baba Suda sai dai haƙuri, Allah ya ba mu iyaye wuyan ɗaukan dakon 'ya'yansu. Imran Musa Jahun ya ce gaskiya wannan an yi hutun yara daga makaranta, amma hutu ya zamo tashin hankali ga iyaye saboda bari-barin da kunji-kunji a cikin gida, har ma hutun dai ya fara gundurar mutane. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce mu dai muna yin komai a tsari, yaranmu suna zuwa Islamiyya, sannan suna zuwa gurin koyon aiki da kuma gudanar da aikace-aikace a cikin gida domin hutun su ya inganta. Masu sauraro, kun ba da muhawara akan wannan al'amari da ya ba da citta a wannan lokaci da iyaye ke fama da 'yan bari-bari bayan hutu, abinda kuma za mu iya ɗauka kenan gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, za kuma mu leƙa kasuwa domin karɓar talla wajen manajan 'yan tallan Muhammad Umar Sharaɗa. A nan kuma ma'aikatar kula da muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ce ta gurfanar da wani mutum mai suna Ibrahim Abubakar mai gurɓata muhalli. Ma'aikatar dai ta fara ne da samun ƙorafe-ƙorafen al'ummar kan yadda yake cutar da su a unguwar Tukuntawa ta hanyar sakin hayaƙi mai cutarwa a yankin Dalilin ƙona tayar mota, inda jami'an ma'aikatar suka ziyarci wajen suka kuma tarar yanayi, wanda hakan ya sa ma'aikatar ƙarƙashin sashinta na harkokin shari'a ta gurfanar da shi da tuhumar karya dokar gurɓata muhalli da cutar da lafiyar al'umma. Bayan kuma kotun ta magistrate mai lamba 2 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Awwal Yusuf Suleiman ta same shi da laifin, ta yi masa hukuncin ɗaurin wata 3 ko kuma zaɓin biyan tare naira 30,000 tare da gargaɗinsa da ma sauran al'umma gaba ɗaya da su ƙauracewa irin wannan aiki. Kamar yadda daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar Murtala Shehu Umar ya yi ƙarin haske.
Sun ji hankalinsa bai daina ba. Abin da yake yi yana gurɓata yanayi kuma yana kawo cuta ga al'umma. Daraktan da ke kula da wannan ɓangare Ibrahim Nasir, bisa umarni daga mai girma kwamishina Dr. Tahir Muhammad Hashim, ya tafi da tim ɗinsa wannan guri, ya je gane idansa abin da yake faruwa. Daga nan kuma aka shirya da abin da ya kamata a shirya, a gurfanar da shi a kotu.
Da fatan al'umma za a kiyaye, tunda dai masu yi magana na cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Za kuma mu tafi ga fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan kalmar nan ta makwalla. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman dan jin ko me ake nufi da kalmar.
Makwalla. Zai iya kasancewa wani abu ne da ake amfani da shi a da dai ba yanzu ba.
Makwalla to gaskiya ban gane ko meye makwalla ba.
Gaskiya wallahi ni ma ban gane ba.
Kai wallahi ni ban san komai ba ma ni.
Abun zama ne.
Shine makwalla?
Makwalla. Gaskiya ban sani ba saboda ni ba Bahaushiya ba ce, ni yare ne.
Amma kuma gashi nan kina yin Hausa.
To Bahaushiya ce, ni yare ne.
Makwalla. To sunan dai gari ne.
Makwalla kamar wani waje ne na kai afuwa ban sani ba dai gaskiya.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami a sashen koyar da harsuna Najeriya sashen Hausa na kwalejin Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin bayani.
Ya danganta da karin harshe da inda mutum ya fito. Waɗansu na cewa makwalla, waɗansu suna cewa makwalla, amma dai abin da ake nufi da makwalla shine mai wuri ne na wayayyu tun gargajiya inda ake kaiwa da komawa, musamman inda ake cin abinci. Shine makwalla ko makoma makwalla.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
To da fannin namu na Tabdijan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madan dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasa ke zaman jagora, Tijjani Adamu da ya sanya min idanu, Adam Abubakar Indallahi da taimakon Husna Suleiman Ɗanladi har ma da na Khadija Rabi Indabawa su ne suka sarrafa na'ura suka kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.